San cewa tarin fuka wato TB shine cutar da ke kashe mutane fiye da kowace cuta mai yaɗuwa a duniya? Ana kiyasta cewa kashi 1 cikin 4 na al'ummar duniya sun kamu da ƙwayar cutar TB, amma mafi yawancin su ba su kamu da cutar ba. A shekarar 2023, TB ta hallaka mutane miliyan 1.25 a duniya. Ga mahimman bayanai game da wannan cuta ta TB. Ana samun ta daga ƙwayar cuta da tafi kama huhun mutum. Yana yaɗuwa ta iska yayin da mai cutar ya yi tari, atishawa ko tofar da miyau. Alamomin ta sun haɗa da tari mai tsawo, zazzaɓi da rage nauyin jiki. Ana iya kare kai daga ita kuma ana iya warkewa daga ita. Ana magance ta da amfani da magungunan rigakafi wato antibiotics. Tun daga shekarar 2000 an ceci rayuka miliyan 79 sakamakon ƙoƙarin kawar da TB. Amma har zuwa yanzu akwai buƙatar ƙarin aiki don kawo ƙarshen TB nan da shekarar 2030. Ga kuma hanyoyin kare kai daga wannan cuta ta TB sun haɗa da sanin cutar da hanyoyin yaɗuwarta, gano cutar da wuri, sannan a samar mata magani da wuri. Idan kana fama da tari mai tsawo, zazzaɓi ko rage nauyin jiki, musamman idan ka taɓa hulɗa da mai ɗauke da TB, to yana da kyau ka tuntuɓi likita cikin gaggawa. Ita dai cutar TB ana gudanar da bikin ranar ta ne ta duniya wato World TB Day a kowace shekara a ranar 24 ga watan Maris. An zaɓi wannan rana ne domin tunawa da lokacin da Robert Koch ya gano ƙwayar cutar tarin fuka wato Mycobacterium tuberculosis a shekarar 1882. Wannan babban ci gaba ne a tarihin yaƙi da TB domin ya taimaka wajen gano hanyoyin magancewa da kuma daƙile yaɗuwar cutar. Bikin ranar na nufin cewa wayar da kan jama'a ko illolin TB, ƙarfafa matakan rigakafi da magani, kira ga gwamnatoci da ƙungiyoyi su ƙara ƙoƙari wajen yaƙi da TB. Jigo na shekarar 2024 shine "Yes We Can End TB", wato eh, za mu iya kawar da TB, yayin da jigon bikin ranar ta wannan shekarar ta 2025 shine za mu iya daƙile cutar tarin fuka ta hanyar mai da hankali wajen ware kuɗaɗe da samar da lafiya. Wannan jigo yana mai da hankali ne kan buƙatar ware isassun kuɗaɗe da inganta tsarin kiwon lafiya domin yaƙi da cutar tarin fuka.